Yayin da kotu ta umarci gwamnatin Kano da ta dakatar da batun muƙabalar da ta shirya tsakanin Malam Abdul Jabbar da wasu malaman Kano, fitaccen malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya yi kira da a rushe makarantar Abdul Jabbar. Shehin malamin ya ƙara da cewa muna goyon bayan gwamnati ta rushe masallaci da makarantar Abdul Jabbar Kabara, amma ba ma goyon bayan a tattauna da shi, domin maimaita saɓo shi ma saɓo ne, a cewar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Haka fitaccen malamin addinin Musuluncin kuma jigon ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya bayyana bara'arsa ga zaman tattaunawar da gwamnatin Kano ta shirya da Abdul Jabbar Kabara da wasu malaman Kano. Shehin malamin ya nuna hakan a matsayin kuskure, inda ya ce wasu malamai sun tafi akan haramcin yi wa Mu'tazilawa martani, domin kafin martanin sai an maimaita abin da suka faɗa, wanda hakan shi ma kuskure ne, balle kuma akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya ci gaba da cewa misalin abin da yaron nan mara kunya Abdul Jabbar yake yi wa Annabi, kamar uban da zai ga ɗansa na rigima da wani ne, sai ya zo zai raba su, sai yaron ya ce, "Baba, ai ubanka ya zaga, shi yasa nake faɗa da shi." Sai uban ya ce, "Kai ne ka zage ni, ba wanda kake faɗa da shi ba," in ji shehin malamin. Malamin ya ce bai dace a sake maimaita irin ɓatancin da Abdul Jabbar Kabara ya yi wa Annabi ba, balle a saka shi kai tsaye a gidajen talabijin da kuma gidajen rediyo. Wannan tamkar wasa ne da mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka muke kira ga hukuma da ta janye taron nan, sharri za a yaɗa, wanda bai ji ba ma ya ji. Ba kowane musulmi ne ke da imani ba, wanda bai da imani idan ya ji zai iya cewa ashe haka annabin yake dama. Don haka muna goyon bayan a rushe makarantarsa da masallacinsa. Hukuma na da ikon rushe masallaci ko makarantar da ake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya ga kotu da kuma gwamnatin Kano da ta ce ta yi biyayya ga umarnin kotu. Babu wanda zai so a shiga gidan rediyo a dinga faɗin munanan kalamai akan babansa da sunan yaɗa labari ko kuma ake bayar da labari, ana ba shi kariya, balle fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Shehu ya ci gaba da cewa raina martabar Annabi ko mai ƙanƙantarsa babban laifi ne. Irin maganganun da yaron nan Abdul Jabbar yake yi da ɓatanci ne ga Annabi, ba su da daɗin ji, sai ya dinga ƙirƙirar munanan abubuwa da sunan kare Annabi. Manzon Allah uba ne ga kowane mumini, haka matansa ma iyayen muminai ne. Don haka Annabi ya kawo sahabbai ‘ya'yansa gidansa suna cin abinci, sai a dinga munanan tunani a kansu. Don wata mata ta ce tana son ta keɓe da Annabi sallallahu alaihi wasallama su yi magana, wanda yake mahaifi ne a gare ta, sai a yi mummunan tunani. Raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne yasa yake wannan mugun tunani. Akwai hadisin da ke bayyana duk abin da manzon Allah ya faɗa ko abin da ya aikata ko abin da aka aikata a gabansa bai hana ba, dukkansu hukunci ne a musulunci, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai shari'a. Don haka babu kyau maimaita irin waɗannan munanan kalamai ga wannan da wannan yaro mara kunya yake faɗa ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ji Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. An jima ana zargin Abdul Jabbar Kabara da aikata ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da matansa da sahabbansa, wanda hakan ya janyo gwamnatin Kano ta dakatar da shi daga hawa mumbari. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Ubangiji Allah ya haɗa kawunan mu, amin summa amin.